A daidai lokacin da kiɗa ya sauya, Hausawa na cewa tabbas rawar ma canzawa take yi. Haka ma ko me yayi fari shi ka tabbata tabbas yana da nagarta. Masu kallon mu da sauraro, ku bada gurasa da ruwa ga sarkin surutu ku sha zance, domin kuwa a gare shi ne maganganu suke shan yanka. Madalla. Jihar Kebbi jiha ce da aka samo daga cikin tsohuwar jihar Sokoto a zamanin mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1991 miladiyya, wanda Patrick Aziza ya kasance gwamnan jihar Kebbi, sai kuma Abubakar Musa Garkuwan Yawuri a shekarar 1992 zuwa 1993, sai kuma Kanal Salihu Tunde Bello a shekarar 1993 zuwa 1996. Haka ma Kanal GIP Oba ya kasance gwamnan jihar Kebbi na mulkin soja a shekarar 1996 zuwa 1998, sai kuma Brigadier Sama'ila Bature Chama a shekarar 1998, wanda a lokacin shi ne Architect Bala Sani Kangiwa ya kasance shugaban ma'aikatan jihar Kebbi a shekarar 1998 zuwa 1999. Sai kuma Muhammad Sarki Kigo, wanda ya shafe tsawon shekaru 8 a matsayin shugaban ma'aikatan jihar Kebbi tun a shekarar 1999 zuwa shekarar 2027. Haka ma Ahmad Usman Bunza a shekarar 2027 zuwa shekarar 2012. Daga shi kuma sai Alhaji Buhari Halidu Jega a shekarar 2012 zuwa shekarar 2014. Bugu da ƙari, Alhaji Babale Umar Yawuri ya jagoranci ragamar ma'aikatan jihar Kebbi a shekarar 2014 zuwa shekarar 2015. Shi ma dai Alhaji Abubakar Udu Idris ya kasance shugaban ma'aikatan jihar Kebbi daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2019. Daga bisani Alhaji Tanko Musa Magaji ya riƙi muƙamin ma'aikatan jihar Kebbi na tsawon watanni 8 a shekarar 2019 lokacin gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Kazalika, daga cikin jerin gwanansu akwai Hajiya Fatima Sani Ango, wadda ta kasance muƙaddashiyar shugabar ma'aikatan jihar Kebbi daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2020. Sai kuma ɗungurungumma ɗungum Alhaji Sufiyanu Garba Bena, wanda shi ma ya jagoranci ma'aikatan jihar Kebbi na tsawon shekaru 4, wanda ya aiki da tsohon gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu da kuma gwamna mai ci yanzu, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. Ranka ya daɗe, gashi yau Allah ya ƙaddari shekaru sun kai na da za ka bar wannan ofis da kake shugaban ma'aikata a jihar Kebbi. Wani sako gare ka ga su ma'aikatan jihar Kebbi da kuma al'umma baki?
Alhamdulillah, kamar yadda ka ce, da komi duniyar ga za a yi akai ƙarshen shi. Akwai lokacin da za ka kwanta, kuma akwai lokacin da za ka tashi. Akwai lokacin da za a haihe ka, akwai kuma ranar koma. To kaman ni kamar jiya ne ni ma na fara aiki na aikin gwamnati, amma yau shekaru da dama kamar jiya, yau Allah ya sa an kawo ƙarshen aiki wanda shekaru ne suka ci ni. Wani shekaru na aiki su ci shi ne, kuma shekaru na suka ci ni. Yau sai batun tafiya. To alhamdulillahi, ina godiya ga jama'a zaman da na yi nan, ba ma nan batun dai da na fara aiki a matsayina na ma'aikacin gwamnati, a zaune nake lafiya lau da jama'a, ba inda aka samu wata tangarɗa da sauransu. To ina godiya gare su tun lokacin da aka yi min shugaban ma'aikata, to ina muƙaddashi nake ta samun goyon bayan jama'a da so da ƙauna. So ina son amfani da wannan dama in kira ga mutanen jihar Kebbi da ina godiya, yau na zo ƙarshen aiki na na ma'aikacin gwamnati. To ina masu godiya da goyon bayan da suka bani da tausayi na da suka yi ta yi har muka kai ga wannan nasara. Alhamdulillah.
A ranka ya daɗe, sanin kowa ne cewa ka yi aiki tare da tsohon gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu, kuma daga bisani ka ci gaba da aiki da gwamna mai ci, gwamna Dr. Nasir Idris. Wani irin alfanu aikin ka ya kasance tare da wannan mutane?
Wal alhamdulillah, mai gidana na farko Atiku mutum ne, Bature ya ce ba no nonsense, bai ɗauka mistake. Na yi aiki da shi kuma gaskiya na more saboda baya wasa ga lamarin shi, ya sa na zauna bisa kaina, na yi aiki yadda ya kamata. To shi ina masa godiya, shi kuma daga lokacin ne shi ya rantsar da ni matsayina na shugaban ma'aikata. Sa'annan shi kuma Ƙaura ya rungume ni, Fiye ma da shi wancan gwamna. Yana tausaya mini, ina mashi godiya. Dukansu sun iyaka ƙoƙarinsu a lokacinsu da lokacin da ya kamata su abin ga. Amma mai girma Ƙauran Gwandu, ina masa godiya saboda gudunmawa da tausayin da yake mini har Allah kuma ya kawo mu ƙarshe mun rabu lahiya lau da shi. Alhamdulillah, ina godiya, Allah ya saka musu da alkhairi su dukansu.
A da ƙarshe, ranka ya daɗe, sanin kowa ne kuma cewa gwamna Dr. Nasir Idris gwamna ne wanda ya kasance ɗan ƙungiyar ƙwadago, wanda ya daɗe yana ta gwagwarmaya, faɗi tashi domin ya ga cewa ma'aikata sun samu abin da yake ya kamata su samu. An ga cewa gwamnatin Najeriya ta ba da ƙaramin albashi na naira 70,000, ko ta amince da ba da shi. Wani irin fafutuka kuka yi kamin aje aikin ga da kai domin ku ga cewa jihar Kebbi ta shigo cikin tsarin waɗanda aka biyan wannan ƙaramin albashi na 70,000?
To, kamar yadda ka ce, shi gwamnan mu ɗan ƙungiyar ƙwadago ne. Duk wani abu da zai haɗo da jin daɗin da walwalan ma'aikatan gwamnati yana sahun gaba. Muna nan muna ta 'yan shirye-shirye. Mun tantance da matsayi na 30,000 wanda zai ba mu daman in an sabon tsari ya shigo ba za mu wahala ba. Gwamna dai yana shirye, wanda yake shi a kan gaba yake. Da mun samu table da template daga federal government, a gwamnatinmu ba za ta yi jinkiri ba, minti 5 insha Allahu za su aiwatar da wannan ƙaramin abun ganin na 70,000.
Wanda a bisa jagorancin shi ne Alhaji Sufiyanu Garba Bena ya samar da jagoranci ingantacce na ma'aikatan jihar Kebbi tare da samar da nasarori daban-daban wurin inganta rayuwar al'ummar jihar Kebbi da kuma ma'aikatan jihar Kebbi kacokam, kamar irin su biyan kuɗin hutu, kuɗin fansho, kuɗin haƙƙin ma'aikata idan sun yi wafati, wato death benefit. La darara wala dirara, in ji Larabawan Makka.
Hukumomin da ke kula da sha'anin kuɗin asusu, zan ce mishi, na ma'aikatan jihar Kebbi, waɗanda idan suka bar aiki suna sa ran a mayar musu da waɗannan kuɗaɗen da aka ajiye musu a lokacin da suna aiki. Ga dokar wannan board, kowane ma'aikacin gwamnati, girman matsayin shi, akwai abin da ake cire mishi wata duk ana turawa cikin wannan asusun. To, idan ya bar aiki, abin nan da aka ajiye mishi, to akwai ƙa'idodin da zai bi. Waɗannan ƙa'idodin in ya cika su, sai a bashi waɗannan kuɗaɗen nashi, ya je ya samu abin da ya kama tunda ya bar aikin gwamnati. To, waɗannan mutane da kuka ga mun yi meeting da su, su ne ke kula da wannan kuɗaɗen na ma'aikatan jihar Kebbi, ƙananan hukumomi da hukumomin ilimi da har manya-manyan makarantun nan mu irin university da dai sauransu. To, wani bi ana samun tsaiko ga ba mutanen nan hakkinsu. To, shi yasa akai-akai mukan kira su, mu gwada musu kurakuran da muka gani, mu kuma bincike su dalilin da yasa za a ɗauki wani lokaci. Mutum ya yi ritaya, ya zo ya kawo takardu ne, an bincika, an tabbatar da haka nan abin da yake, an tura musu. Bai kamata ya fi wata ɗaya bai karɓi abin nan nashi ba, amma sai ya zo ya wata 3, wata 4, wata 5, wani har shekara guda, wani har fiye ba a biya shi ba. Me ya dalili? To, shi an dalilin da yasa yanzu muka kira su, muka ce to wannan kamar za mu ba su gargaɗi na ƙarshe, wanda in abubuwan nan ba su canza ba, to mu za mu canza, don za a zube su a biɗi wasu.
An dai haifi Alhaji Sufiyanu Garba Bena a ranar 18 ga watan Satumban 1964 a garin Bena da ke ƙaramar hukumar mulki ta Danko Wasagu a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya.
Ya kuma yi karatun firamare a garin Bena shekarar 1970 zuwa 1977. Daga bisani ya kuma wuce makarantar gwamnati ta Zuru, inda ya kammala karatunsa na sakandare a shekarar 1982. Tun yana matashi, Alhaji Sufiyanu ya kasance mai kishin karatu, bai damu da fara aiki ba kai tsaye, ya sake shiga kwalejin ƙirƙira a jihar Sokoto fannin kimiyya da zane-zane don neman ilimi, kuma bayan kammalawa ya ci gaba da karatun digirinsa na farko a Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke Sokoto, inda ya kammala karatun digirinsa na farko sashen kimiyyar siyasa, wato BSc Political Science, a shekarar 1988. Garba Bena ya fara aiki a matsayin malami a ma'aikatar ilimi ta jihar Kebbi, daga baya kuma ya canza zuwa ofishin majalisar gwamnati na Cabinet Office a matsayin Science of Administrator.
Barka da aje aiki lafiya, Safiyanu Bena, kayi mun yaba. Tsohon shugaban ma'aikata, sabon SA gwamna Nasiru.
Hamza Kano sai ta ganguma.
Safiyanu Bena, kayi mun yaba.
Barka da aje aiki lafiya.
Barka da aje aiki lafiya.
Sabon SA, ka riga da lafiya.
Safiyanu Bena, kayi mun yaba.
Na Kauran Gwandu, a gaida senior.
Barka da aje aiki lafiya.
Na Deputy gwamnan mu, kana da gaskiya.
Safiyanu Bena, kayi mun yaba.
Tafi dan kafi na da magana.
Barka da aje aiki lafiya.
Safiyanu Bena ya saba yi mana.
Safiyanu Bena, kayi mun yaba.
Kai ba ka faɗa halin ka, mun yaba.
Barka da aje aiki lafiya.
Yau ga waƙa ta yabon ka na zuba.
Safiyanu Bena, kayi mun yaba.
Ka gare aiki da agiba.
Barka da aje aiki lafiya.
Abun fahari a wurin mu al'umma.
Safiyanu Bena, kayi mun yaba.
Tsohon head of service, farar zuma.
Barka da aje aiki lafiya.
Ga masanin aiki da hikima.
Safiyanu Bena, kayi mun yaba.
Sabon ya sai ga mu baya.
Barka da aje aiki lafiya.
Na Kauran Gwandu da yau wuce sa'a.
Safiyanu Bena, kayi mun yaba.
Aiki kenan, kuma ku da aikin za ku.
Bismillahirrahmanirrahim. Na farko, muna Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana ta musamman. Wannan da nake so in ce kamar murna guda biyu. Na farko, Allah ya nuna ma babana ya yi aikin gwamnati har yau Allah ya sa ya aje. Kuma at the same time, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba shi mai ba shi shawara akan kujerar da ya aje a civil servant. So wannan abu murna biyu ne, kamar yadda na ce muku, murna aje aiki lafiya kalau ba tare da samun matsala ba, kuma lafiya lau da ƙarfi da komai. Sannan kuma yanzu at the same time, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ga mutum ne wanda ya cancanta, mutum na mai biyayya, wanda ya san aiki, ya kuma ba shi appointment na cewa mai ba shi shawara akan harkokin ma'aikata. So muna wa Allah godiya, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi ikon wannan sabon mukami da aka ba shi, ya ci gaba da inda ya tsaya. Sannan ita kuma wadda acting head of service, muna mata murna, kuma muna roƙon Allah ya taya ta.
Alhaji Sufiyanu ya nuna ƙwazon shi, sadaukarwa, uwa uba da gaskiya, kai har da riƙon amana a cikin ayyukansa, wanda ya sa aka naɗa shi muƙamai daban-daban masu muhimmanci a cikin ayyukan jihar Kebbi, wanda suka haɗa da ofishin sakataren gwamnatin jihar Kebbi a matsayin mataimakin darakta, inda lamarin sanin makamar aiki da kuma hulɗa mai kyau ya sa aka ƙara mishi matsayi zuwa daraktan ofishin hulɗa da jama'a na jihar Kaduna, sai kuma daraktan hulɗa da jama'a a jihar Kebbi, wanda daga bisani ya kasance daraktan hulɗa da jama'a a babban birnin tarayya Abuja. Don haka ya riƙe muƙamin muƙaddashin daraktan jihar Kebbi a jihar Legas kamin naɗin shi a matsayin darakta. Babu shakka wannan abin alfahari ne. A lokacin da aka mayar da shi zuwa jihar Kebbi, an mayar da shi ma'aikatar filaye da gidaje a matsayin daraktan gudanarwa na ma'aikatar a shekarar 2010. Alhaji Sufiyanu Garba Bena dai An tura shi ofishin gwamna a ma'aikatar harkokin gwamnati a matsayin daraktan gudanarwa na ma'aikatar, daga muƙamin da ya riƙe na daraktan har izuwa muƙaddashin babban sakataren dindindin na Cabinet Office. Wannan muƙaddashin naɗin ne ya ƙara masa girma ɗaukaka ta zama babban sakataren dindindin a ranar 31 ga watan Yunin shekarar 2014. Daga bisani aka sake tura shi zuwa hukumar ma'aikatan jihar Kebbi, wato Civil Service Commission, a shekarar 2015. Kazalika, riƙon amanar shi da dattako ya sa aka sake mayar da shi zuwa Cabinet Office a bisa muƙamin shi da ya riƙe na sakataren dindindin a ma'aikatar. Haka zalika, a shekarar 2019 an tura Alhaji Sufiyanu Garba Bena zuwa ofishin sashen hidima ta musamman a matsayin babban sakataren dindindin, wanda daga bisani ya kasance matsayin muƙaddashin shugaban ma'aikatan jihar Kebbi a shekarar 2020. A nan ma jajircewa da sanin makamar aikin Sufiyanu Bena ya sa aka tabbatar da shi a matsayin shugaban ma'aikatan jihar Kebbi. Da wannan muƙamin ne Sufiyanu Bena ya zama ma'aikaci na farko a jihar Kebbi. Sufiyanu Bena ya kuma yi aiki da kwamitoci daban-daban, cikinsu har da Transition Committee na shekarar 2023. A bisa muhimman hidimominsa ga al'umma da kuma ma'aikatan jihar Kebbi, an karrama Sufiyanu Bena da takardar shaidar cancanta masu yawa, wanda suka haɗa da lambar yabo ta ƙasa a cibiyar NIPSS, wato National Institute for Policy and Strategic Studies, a shekarar 2012, takardar shaidar karramawa ta ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta ƙasa a shekarar 2016, da kuma Zuru Old Boys Association da dai sauransu. Zaman mutunci da jama'a, musamman ma'aikatan jihar Kebbi, da Alhaji Sufiyanu Garba Bena ya yi, ya sa ma'aikatan jihar Kebbi suka shirya mishi gagarumin buki na murnar kammala aiki cikin nasara da kuma salama, da kuma taya shi murnar samun muƙamin babban mashawarci na musamman ga gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, akan lamuran da suka shafi ma'aikatan jihar Kebbi. Babu shakka sai dai mu ce san barka. A wurin bukin ne aka gudanar da ƙasidodi daban-daban wanda suka haɗa da tarihin Alhaji Sufiyanu Garba Bena, tsohon shugaban ma'aikatan jihar Kebbi, tare da wasannin nishaɗantarwa domin ƙayatar da bikin.
We were born and brought up in the same family, the family of late Alhaji Garba Garke Bena, the family that produced one of the first three professors of the old Sokoto State. Professor Umaru Garba Bena is still alive. The family that produced the outgoing head of service and several workers from the civil service of Kebbi State and Sokoto State. The family that produced the person speaking that won six elections to the State House of Assembly. So I remember what the old man was telling us during his lifetime, that in whatever you do, you should be found to be trustworthy. That in whatever you do, please make sure you are not found guilty. In whatever you do, make sure you are hardworking. I'm happy that from the reports we had from the people, Safiyanu has done well. He has listened to what the old man has said, and he has replicated it in his life endeavor. I say congratulations, Safiyanu, and congratulations to the entire family. I believe a lot has been said, so I will only be repeating if I'm going to say he is this, he is that, he is that. But I believe he is trustworthy, he is hardworking, he is sincere and incorruptible. As a politician, sometimes I met Safiyanu with an issue. I was under pressure to meet him. I knew he was not going to do it. And I predicted him well. When I went, he said, "Honorable, you know it's not possible. If I do it, I will be violating my belief." So I believe whatever has been said is something we should be proud of. So we are proud of your participation as head of service. We are proud of your career in general. We are proud of you as a worthy ambassador of the family. But finally, I want to say, on behalf of Safiyanu and our entire family, yeah, a lot of good has been said about him, but he might have wronged some people. In the process of doing the right thing, he might have wronged some people. Please, on his behalf and on behalf of our family, we seek forgiveness. Please forgive him. Finally, finally, I want to thank His Excellency the Governor, though in absentia, he has done it again. When the permanent secretary Chika was talking, he welcomed Safiyanu to the committee of retired permanent secretaries. But before then, His Excellency just yesterday assured us that Safiyanu has now been appointed as an advisor to the governor. So as a politician, I have taken him over, please. He is now with the politicians, not with the retired permanent secretaries, please. So I want to use this opportunity to say thank you, Your Excellency, thank you, Your Excellency, on behalf of Safiyanu and the entire family. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Today, we all gather here to bid farewell to an exceptional leader, a visionary and champion of civil service reform, our retiring head of civil service, the person of Alhaji Sufiyanu Garba Bena. Alhaji Sufiyanu Garba Bena has left an indelible mark on Kebbi State public service reform. Alhaji Sufiyanu, your tenure has been a very transformative journey marked by innovation, dedication, and selflessness. You have started a reform that has moderated our civil service, fostering a culture of efficiency, transparency, and accountability. It's worthy of note that your reforms have been enhanced service delivery, built capacity building, which empowered staff to excel, fostered collaboration, and promoted merit in the Kebbi State Civil Service. Your legacy extends beyond policies and structures. You have inspired a new generation of civil servants, instilling in them the values of integrity, professionalism, patriotism, and discipline. While congratulating you for having completed this meritorious service of duty, Kebbi State Government and Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu remains grateful for your leadership and mentorship. Your impact will continue to shape our civil service, driving progress and prosperity in Kebbi State. Council. This appointment is done by the Excellency, the Executive Governor of Kebbi State, Nasir Idris Kauran Gwandu. Once again, congratulations to the retiring head of civil service on this very remarkable achievement. May I also use this opportunity to welcome the incoming acting head of civil service. I will urge her to step on the shoes of outgoing head of civil service. I pray that may Allah will guide you and expect you to be upright, trustworthy, very hardworking. And with that, we'll be able to take Kebbi State to the next level. So,
Da sakin fuska da fara'a.
Barka da aje aiki lafiya.
Civil service matters guda kake.
Safiyanu Bena kayi mun yaba.
Na Ƙauran Gwandumar da kai nike.
Barka da aje aiki lafiya.
Masanin matsalar mota baka nike.
Safiyanu Bena kayi mun yaba.
Kayi ka kare, matsayin ka ya daga.
Barka da aje aiki lafiya.
Ga dattijon inganta tawaga.
Safiyanu Bena kayi mun yaba.
Sufiyanu Bena kayi mun yaba, sannan ka kare da lafiya. Barka da aje aiki lafiya.
Safiyanu Bena kayi mun yaba.
Tsohon shugaban ma'aikata, sabon SM gwamna Nasiru.
Barka da aje aiki lafiya.
Sufiyanu Bena kayi mun yaba.
Tsohon shugaban ma'aikata, sabon SM gwamna Nasiru. Barka da aje aiki lafiya.
Sufiyanu Bena kayi mun yaba.
Tsohon shugaban ma'aikata, sabon SM gwamna Nasiru.
Bismuka ya Allah wahidun, wanda ya ƙagi mutum da duniya.
Barka da aje aiki lafiya.
Mannanu, ina roƙo gare ka ya Allah, za mu gama da lafiya.
Safiyanu